Hahau in muka yi surhahau, wannan dusan mu tace ta mu ci abinci da ita, mu kai ta reda, muna iya mu fassara ta mu samu abin da muka ci.
Su ruwan da kun kai surhen?
Eh, su muka tacewa sai mu dama ma 'ya'yan mu kunu.
Su sha ruwan?
Eh, su sha ruwan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tabbas waɗannan iyalai suna cikin tashin hankali. Mahaifin waɗannan yara su 18, wata 6 da suka wuce ya gudu ya bar gari, inda ya bar su tare da iyayensu su uku. A da yana da sana'ar da yake yi, sai dai yanzu abubuwa sun ja baya, wanda har ta kai ga cewa yana sai da ruwa yana turawa ga baro ko kura, abun dai ta ƙi ci ta ƙi canyewa, wanda hakan ne yasa ya shiga duniya nema. Yau watanni 6 cif har yanzu bai kiransu a waya, ba su san asalin inda yake ba, wanda haka yasa sai sun yi surhwahau, ruwan wankin dawa ko gero su suke kaɗawa su ba waɗannan yara su ci a su sha. Wanda mata uku ne ga wannan bawan Allah, amma ɗaki biyu ne waɗannan bayan Allah ke kwana tare da dukkanin 'ya'yansu 18. Wanda haka ne yasa ganin irin masihar da suke ciki, sai sun hita sun yi bara suke samun abubuwan da sun ci, yasa sun ka durfafi ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin neman agajinta a kan a samu wasu al'umma su taimake su domin hitar da su a cikin wannan hali da suke ciki. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da su a gidan waɗannan bayan Allah da ke unguwar Tsanami.
Sunana Khadija Abdullahi.
Waɗannan waɗanda a bayanki, ya kuke da suwa?
Kiyoshi na ne.
Abokan zamanki ne ko?
Abokan zamana.
To me ya faru da kuwa?
To abin da ya faru gare mu, saboda halin da ake ciki ga yanzu, raɗaɗin talaucin ga wanda ka aurar da mu, wanda ka auren mu, saboda bi da shi ga da yana da shi, yanzu bi da shi, sai ya gudu ya bar mu da ɗiya.
A da sana'ar me ya kai?
Yana sana'ar dabbobi.
Sai da dabbobi. Daga baya fa?
Sai ya koma kuma bi da sana'a yi, ya koma yana turin baro.
Yana turin baro, yana sai da ruwa ko yana mi?
Yana sai da ruwa.
Kimanin kwana ne nawa yanzu da barin ku?
Kimanin yanzu wata 6.
Ya baku. Ɗiyan ku nawa?
Ɗiyan mu 18.
Ɗiyan ku 18.
18.
To wannan gidan da na gan ku ciki ne, shin gidan ku ne ko kuma gidan haya ne?
Gidan wanshin ya bashi ya zauna a nan, Allah ya hore mai nashi ya nashi.
To ga kuna gan ku ku uku kuma gidan ɗaki biyu gare shi.
To Allah bai yassare mishi ba balle ya mana ɗakunan hayawa iyali ne, duk ɗaki guda ni ɗa takwas garin ɗaki guda muka kwana da su.
Ita fa abokiyar zama ki gudan?
Ɗa biyar gare ta.
To ita fa gudan?
A ɗa shidda gare ta ita wa ganin ne.
Ita fa wancan gudan, ita ɗaya nawa gare ta?
Ita kuma ɗa bakwai gare ta.
To ya kuka kwana a gidan?
To a haka nan muka kurba tsaya mu taimakonta. Ba cikin wali ba.
To yanzu tun da ana cikin wanga yanayin, ya kuka samu abincin da kuka ci? Kuna wata sana'a ne?
Yanzu dai ba wata sana'a yi muka yi ba, muna surhahau. In muka yi surhahau, wannan dusan mu tace ta mu ci abinci da ita, mu kai ta reda, muna iya mu fassara ta mu samu abin da muka ci.
Su ruwan da kun kai surhen?
Eh, su muka tacewa sai mu dama ma 'ya'yan mu kunu.
Su sha ruwan?
Eh, su sha ruwan.
Subhanallah. To ga cikin ɗin ga har manya akwai.
Eh, muna da budurwa uku, akwai 'yar shekara 22, akwai 'yar shekara 20, akwai 'yar shekara 18.
To kuma magana aurar da su fa?
To muna neman Allah kawo taimako daga gare shi, shi da adda su mu aurar da su.
To kun taɓa samun wanda za su aure su amma rashin abu ne ya samu ku aurar da su ko kuwa?
Mun taɓa.
A yanzu idan mutum na son ya mijinku yanzu ba ku san inda yake ba?
Mu san inda yake ba.
Kuma da zai bar gida bai faɗi muku inda zai je ba?
Ya ce zai je nema, a ran Allah ya bashi zai kawo ma iyalin shi.
Kuma tun da ya tafi yana kiran ku ga waya ko kuma ya?
Da yana kiran mu ga waya, amma yanzu ko ta waya ba mu.
To bai turo maku wani abu yanzu?
Ba abin da ya ka turo mana, mu dai ka durba durba da za mu ciyar da ɗiyanmu.
Yanzu idan mutum yana so ya taimake ku, kuna da asusun ajiya na banki wanda za a yi taimakon ku ta shi? Kai ke kina da asusu? Kina da account na banki?
Ni dai ban da shi.
To idan mutum zai iya taimakon ku, kun yadda ya turo muku ta asusun ajiya wannan kamfanin Mai Biredi TV?
Mun yadda da ita, a nan aka abin da aka samu za mu je gunka mu karɓa.
To wani kira za ki ga al'ummar Annabi da za su ga wannan bidiyo na in sun gani su taimake ku?
Kiran da zani ga al'ummar jama'a, abin da naka kira gare su, muna neman taimako ga Allah ga Annabi su taimaka mana daga halin da muke ciki saboda yanayi.
To Allah ya samu dace.
Amin.
Na farko sunana dai Comrade Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da Dan Sulaiman Sajan yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ga wannan bayan Allah ma ko in ce wannan bayan Allah mun isko su gidansu mata uku, bayan da ya mara daɗi ne.
To, Kamar ka ce mata uku amma ɗaki biyu a cikin gidan, ga kuma ɗaya kusan guda goma sha kaza.
Ya kun ka ga lamarin? 18.
Wannan al'amari 18 ba bakon al'amari ba ne gare mu. Irin wannan al'amari shugabanni da ainihin masu mulki duka suna mancewa ne da al'amuran rayuwar mutane. Wannan za mu yi shi a matsayin saƙo ya isa da nuni da matashiya hannun masu mulki da kuma shugabanni da masu arziki. Yau ina mai kuɗin da Allah ya hore mu dukiya, ya hau babban mota, ya sa janareto gida na, ya yi katon gida, ga babban mata. Sun san halin da mutanen jihar Zamfara suke ciki ko mutanen duniya suke ciki, amma babu tallafi. Ko da an yi tallafin, tallafin bai kai ga wanda ake so a tallafa. Saboda mi? Saboda rashin kyakkyawan jagoranci. Kana a bada agaji, a ce agaji ba supervision, ba kula, don ka ba wani kaza, ka ce ka kai min agaji da shi ka taimaki wani, sai mutane su abun aljihun su don kansu. So ina kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara ta hito da wani sabon tsari a jihar Zamfara, musamman yanzu muke ganin cewa mun samu gwamna wanda ake cewa mai ilimi, wanda ya san abin da ya kai, wanda ya shiga duniya, ya san ƙasa, ƙasa ta san shi. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara ya kalli wannan saƙonni da muke isarwa na mutane a YouTube, a social media, a Facebook, ya dawo dukkan abin da za ya sa mutanen kirki wajen kula da wannan al'amari. Ya kamata idan zai kwamiti, idan zai sa abu a yi, ya yi shi yadda ya dace, yadda zai kai hannun al'umma. Saboda haka wayannan mutane muna kira ga mutanen jihar Zamfara, ba gwamnati ba kawai, da masu kuɗin jihar Zamfara da mutanen duniya da na ƙasa, muna so su ba wayannan mutane gudunmawa, su kama wayannan mutane ɗauki. Yanzu da mun ka shigo na akwai matsaloli, different different matsaloli ga mutane suna cikin halin kakanikayi. Kana masu kuɗi ba sani ba abin da ya dame su, suna can suna al'amuran su, suna jin daɗin su. Mai kuɗi bai sani ba na cikin garin Gusau ko na jihar Zamfara, ina gwamnati. Wanda duk ya gani ko sani takan shekai ya samu in dai gidan shi an ci an sha, gidan wani ko mutuwa za a yi bai dame shi ba. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara da masu kuɗin jihar Zamfara su zagaya, su sa kwamitota a kai mutanen gari ɗauki, mutanen jihar ɗauki, saboda wannan gida yana buƙatar agaji, yana buƙatar tallafi ga dukkan mai neman mu. Kuma yana neman mu ofis ɗinmu da ke Kambar Plaza a Yar Dole, kusa da Government House, kusa ga da gwamnatin jihar Zamfara. Muna kallon wasai da babura a jihar Zamfara, kuma ana iya neman mu a number waya kamar haka: 08132494755.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.